Gidan Baba Gwani. Shin Aminu zai iya da abin da ke cikin gidan nan mai sihiri? A hankali Aminu yake takawa ya zuwa wannan bakin rami. Yayin da ya ji ana kiran sunansa a cikin wannan rami murya ƙasa-ƙasa. Duk da waɗannan sautukan murya da ke fitowa daga cikin wannan rami, Aminu ya matuƙar jin tsoro da jin wannan sautuka da suke fitowa daga cikin wannan rami. Amma duk da haka Aminu ya tattara jarumtarsa guri guda domin ya fuskanci ƙalubalen da yake tinkara a zuwa cikin wannan babban rami. Aminu ya yi ƙwafa ya ƙarasa zuwa wannan rami, inda ya zira wa wannan rami idanu ya masa kallon tsanaki. Cikin wannan babban rami Aminu sai ya hango wani koren haske yana yawo a cikin duhun wannan rami. Hasken yana yawo ne tamkar wani abu na motsawa. Aminu ya ja da baya da ɗan tsoro kaɗan a tattare da shi. Amma duk da haka zuciyarsa ta hana shi ya bayyana tsoronsa baki ɗaya, yayin da zuciyarsa ta hana shi janyewa daga bakin ramin. Sai Aminu ya ji ana kiran sunansa tamkar daga nesa. Wata murya mai kama da muryar tsufa tana faɗin.
Aminu, me ya kawo ka wannan guri? Wannan gurin ba gurin yara ba ne.
Muryar na ratsa zuciyar Aminu tamkar dai bishiyar da ta daɗe a bushe tana bugun zuciyarsa. Aminu ya rintse idanunsa tare da ɗaukar numfashi mai tsayi. Sannan ya buɗe idanun nasa, yana jin ƙarar zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi sosai. Sannan ne sai Aminu ya tattaro dukkanin jarumtarsa da take cikin zuciyarsa, tare da baiwa wannan sautin murya da yake fitowa amsa. Aminu ya ce, "Na zo ne domin gano sirrin da ake ɓoyewa a cikin wannan rami. Babu kuma abin da zai iya dakatar da ni daga binciko wannan sirri." Sannan ne sai muryar ta sake wata dariya mai sanyi tare da rauni. Tamkar dai tana kiransa ya zuwa wani ɓangare na wani abin tsoro. Muryar na ƙoƙarin tsoratar da zuciyar Aminu. Salon da muryar ke ƙoƙarin nuna wa Aminu shine akwai wani abin al'ajabi da yake ɓoye da kuma wani abin tsoro. Daga bisani sai muryar ta ce da Aminu, "To idan dai har ka daure ka iya shigowa wannan gida, to tabbas ka shirya fuskantar ƙalubale kala daban-daban. Domin wannan gida yana ajiye da wani sirrin tsafi da ba kowa ya san shi ba, kuma wannan sirrin tsafi yana ajiye a cikin wannan gida ne shekaru da dama da suka wuce. Sannan kuma abubuwa da dama na gadin wannan gida tare da sirrin da yake cikin wannan gida." Aminu ya sassauta numfashinsa kaɗan, amma kuma zuciyarsa na cike da ƙwarin gwiwa. Ya ci gaba da takawa yana bin hanyar da za ta sada shi ya zuwa ɗakin da muryar ke fitowa wadda take kira ya zuwa gare shi. Yayin da Aminu yake takawa zuwa kusa da wannan ɗaki lokacin da ya kusa shiga ɗakin, a wannan lokaci ne ya fuskanci cewa akwai wani rubutu da yake jikin wannan bangon ɗaki. Kowane rubutu yana ɗauke da wani yanayin haske mai nau'in duhu wanda yake haifar da tsoro ga duk wanda ya kalle shi. Aminu ya yi zurfin kallo tare da zurfin tunani zuwa cikin wannan rami, yayin da ya gano cewa wannan rami yana ɗauke da wani zurfi mai tsawo. Daga nan ne sai muryar da ta yi wa Aminu magana ta fara fitowa daga cikin wannan rami, kuma ta ci gaba da tafiya da yanayin ɗakin baki ɗayansa. Daga nan ne sai Aminu ya gane cewa wannan ɗakin ba wai kawai ɗaki ba ne, kuma shi kansa ramin ba kawai rami ba ne. Lallai akwai wani abu mai girma wanda yake ɗauke a cikin wannan ɗaki kuma yake gadin wannan ɗaki.
Daga nan ne sai Aminu ya lura da cewa akwai wata kujera a tsakiyar ɗakin. Wata kujera ce mai daraja tamkar kujerar wani sarki. Tana da matuƙar kyau sosai, an lulluɓe ta da wani duhu mai ban tsoro. Wannan duhun na nuna cewa ba kowa ne ke iya tunkarar wannan kujera ba tare da ya ji tsoro ba. Aminu ya ɗan matsa kaɗan ya zuwa jikin wannan kujera domin yana buƙatar ya san menene ke lulluɓe da wannan kujera, kuma wannan duhu menene mahimmancin ajiye shi a wannan guri. A lokacin da Aminu ya ƙaraso zuwa wannan kujera, sai ya ga wata inuwa ce a kan wannan kujera. Tamkar dai tana motsi kamar mutum, kuma wannan inuwa tana ɗauke da jan idanu. A nan ne Aminu ya fuskanci cewa wannan abu wani abu ne wanda aka sanya shi a kan kujerar domin gadin kujerar. Duk da cewa abin baya motsi kamar mutum, amma dai yana la'akari da cewa an tsafa wannan abu ne an ajiye shi a kan wannan kujera domin ya gadin wannan kujera tun tsawon shekaru da yawa da suka gabata. Don haka wannan abu yana zaune ne a kan wannan kujera domin ya gadinta. Aminu sai ya fara jin wani sanyi yana tasowa daga cikin wannan inuwa yana ratsa jikinsa. Dolan Aminu ya rintse idanuwansa tare da ci gaba da yin addu'o'i. A lokacin da Aminu ya buɗe idanunsa, sai ya ga wannan duhu ya canza ya zuwa wani haske mai launin kore. Kuma launin koren na ci gaba da yin motsi yana ratsawa ya zuwa cikin wannan ɗaki. Koren hasken na tafiya ne tamkar wani hazo yayin da ya ci gaba da ratsa kowane bango na cikin wannan ɗaki. Yana tafiya tamkar ruwan hazon da ake sarrafa shi ta hanyar sihiri. A lokacin ne aljanin gidan Baba Gwani ya bayyana a cikin wannan hazo. Ya bayyana ɗauke da jajayen idanuwa yayin da ya tsaya yana kallon Aminu, tamkar dai yana mamakin irin jarumtar da Aminu ya bayyana a cikin wannan gida mai bala'in ban tsoro. Da wannan muke ƙara tunasar da ku kada ku manta ku danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Hausa African Story ko kuma African Story. Mabiyanmu a kan tashar Algaita Media, ku gangara ku yi mana subscribe a wannan tasha domin nan ne shirinmu zai iya dawowa kacokan baki ɗaya. A nan za mu dakata sai mun zagayo a zango na uku yayin da za mu ji yadda za ta kaya tsakanin Aminu da wannan aljani na gidan Baba Gwani.